Hatsarin makusanta, hatsarin makusanta, hatsarin advisors. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza arada Allah, hadisin al-Imam Abu Dawud, Nana Aisha ta ba da labarin wannan magana daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idza arada Allah bil amiri khairan, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, za ta ɗore, za a gama lafiya, za a je lahira lafiya. Ja'ala lahu wazira sidikin, sai ya bashi waziri advisors masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta abin da ya manta, wannan advisor sai ya tunasar da shi. Shi ko ya same shi ya ce mishi, His Excellency, lokacin da muka je gari kaza mun ce za mu gyara musu hanya. Alkawari abun tambaya ne, Allah zai tambaye mu wannan alkawari. Wa in zakara a'anahu, in kuma shugaban ya tuna, wannan makusanci sai ya taimake shi wajen ayi aiki. Annabi ya ce in Allah na nufin gwamnati da alkhairi, ba burgewa ba ne. His Excellency, kar ka ɗauka wai ka zo ka tara dukkan cabinet ɗinka da kowa, duk abin da ka faɗa a ce haka ne. Kar ka yadda da wannan. Idan akwai wadda yake da wata shawara sunkuyan naka, ya fito ya faɗa. In ka ji tashi daidai ne, gwamnati haɗa hannu ake yi a tafi tudun mun tsira. Kar ya zam duk wanda ya saba ma polisinka za ka ɗuɗɗura mai ashar. Jama'a mun fahimta? Ka zaɓi waɗanda ka san za su gaya ma gaskiya duk ɗacinta. Wannan ya zam kana da su a gwamnati. Wadda ka tabbatar waɗannan duk yadda waje ya yi rintsi za su iya gaya ma gaskiya, ka riƙe wannan. Kar ka rafkana. Ko abokai ne, doctor, ko abokai ne, ya zama abokin duk abin da ka ɗebo eh haka ne, kar ka ɗauka aboki ne da zaka riski alkhairi da shi. Amma wata ran ka zo kana kunkuni saɓaninku da matarka, kana gaya mishi ta yi kaza, ta yi kaza, zai kalle ka ya ce wani ka ji tsoron Allah. Matarka nan tana ƙoƙari tana maka biyayya. Ba kuma kowa ya samu mata irin matarka ba. Me yasa abubuwa irin wannan ba za ka yi haƙuri ba? To wannan ka riƙe shi aboki. Kar daga ka fara maganar ta shi ma ya hau zaginta. Ka zauna da wadda zai dinga gaya ma gaskiya. Annabi ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya sa mishi waziri mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu, wannan wazirin sai ya tunasar da shi. Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi a yi aiki. Wa idza arada bihi ghayra zalika, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, ba za a gama lafiya ba, gwamnati ba za ta ɗore ba, ba za ta yi kyau ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mishi mugun waziri, mugun advisor, mashawarta mugaye. Duk wannan rikici da kake ji ake na 'yan siyasa, waɗannan mugayen makusantan suke kai musu. Wani ɗan siyasa ya yi magana ko wani malami ya yi magana, zai ɗan ɗauke clip ɗin ya ce, His Excellency, ka ji abin da wani ya faɗa kuwa? Ya ce in gani. Haka ne ko ba haka ba? His Excellency yana da lokacin sauraron gidan rediyo ne? Balle ya ji waɗanda suke adawa da shi? Waɗannan miyagu su suke haɗa rigima. Haka ne. Lokacin da ka fahimci wani zai sha makance ka da alkhairin mulki, zai sha makance ka da talakawanka, zai dinga rura maka wutar gaba da fitina, zai raba ka da alkhairi a gwamnatinka, ka nisanta shi da kai. Annabi ya ce wa idza arada bihi ghayra zalik, idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan alkhairi, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mishi mugayen makusanta. In nasiya lam yudhakkirhu, in ya manta wani abu, shi wannan makusancin na tune, ba zai tuna mishi ba. Wa in dhakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna, to ba zai taimake shi ai ba. In za bai ci to ranke daɗe, abubuwan nan ba suna da yawa. Akwai waje kaza, akwai waje kaza, akwai waje kaza, shikenan.
Aikin na nan na jiran ku a ranar alkiyama. Waɗannan miyagu kuma ba a yi ba, sun hana a yi.